Wannan ci gaba ne a cikin darasinmu na dialogue, wannan shine kashi na takwas. A darasinmu na baya mun tsaya inda suka gama cin abinci, saura kuma su fita domin tafiya makaranta. Ga yanda tattaunawar tasu ta kasance. Bayan sun gama cin abinci, Umar ya ce, "Daddy, we finished, let us hurry to school. Daddy, we finished, let us hurry to school." Baba, mun gama, mu yi sauri mu tafi makaranta. Wato sun gama cin abinci kenan yake nufi, to saboda haka sai gaggawar tafiya makaranta. Mother, sai mamar ta ce, "Hey Umar, didn't I teach you the prayer upon completing meal, but now you stand without reciting it?" Sai mamar ta ce, "Hey Umar, kai Umar, didn't I teach you the prayer upon completing meal? Shin ban koya maka addu'a ba bayan ka gama cin abinci, ban koya maka addu'ar da za ka yi ba? But now you stand without reciting it. Amma yanzu ka tashi ba tare da ka karanta ta ba. Shin ban koya maka addu'a da za ka yi ba bayan ka gama cin abinci? Amma yanzu ka tashi ba tare da ka karanta wannan addu'ar ba?" Older brother, to a take sai yayansu ya ce, "Sit down and recite together with us. Daddy, open to us." Sai babban yayansu ya ce, "Sit down and recite together with us. Daddy, open to us." Sai yayan ya ce, "Sit down, zauna, kuma ka zauna. And recite together with us. Sannan kuma ka karanta addu'ar nan tare da mu, wato mu karanta ta a tare baki ɗaya, da ni da baba da mama da sauran 'yan uwa duka mu karanta a tare." Sai ya ce me? "Daddy, open to us. Baba, ka buɗe mana addu'ar." To sai baban ya buɗe, to sai suka yi wannan addu'ar tare, together, sai suka yi tare, sai suka karanta a tare, together, a tare. "All praise is for Allah who fed me this and provided it for me without any might nor power from myself." Ya faɗa haka, zan ƙara maimaita ta. "All praise is for Allah who fed me this and provided it for me without any might nor power from myself." Ya karanta wannan addu'ar, addu'ar da ake yi bayan cin abinci. Ya ce me? "All praise is for Allah." Duka godiya ta tabbata ga Allah, duka godiya ta Allah ta tabbata ga Allah. Who fed me this, wanda ya ciyar da ni wannan, and provided it for me, sannan kuma ya bani wannan, wato azurta ni da wannan abincin kenan, without any might, ba tare da wani iko na ba, kuma ce ba tare da wani wayo na ba, nor power from myself, sannan kuma ba tare da ƙarfi na ba. Addu'ar dai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu ne mu riƙa yin ta bayan cin abinci. So na yi translation nata da English. Da Larabci shine "Alhamdulillahi lazi at'amani haza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwatin. Alhamdulillahi lazi at'amani haza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwatin." Wato wannan ita ce addu'ar da suka karanta, amma sun karanta ta da Turanci. Ya kamata a ce kana sanin waɗansu abubuwa da suka shafi addininka. Ba wai kawai kai ta karatun zamani ba, kana ta karatun boko. Ka sani cewa wannan karatu da muke yi karatu ne na zamani, karatu ne na duniya. A nan za mu koya, a nan za mu bar shi. Amma addinin mu za mu yi amfani da shi a nan, sannan kuma idan muka je can, ina nufin lahira kenan, shi ma za mu yi amfani kuma zai amfane mu. So ka yi ƙoƙari ka riƙa koyan abubuwan da suka shafi addininka, musamman waɗannan addu'o'i. Wannan addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita ne mu riƙa yin ta. So idan baka iya ba, sai ka koya. Father, sai baban ya ce bayan sun gama addu'ar sai ya ce me? "Any of you must recite this prayer after completing each meal. If we eat together, we shall recite together. And if you eat alone, you shall recite alone." Baban ya faɗa haka kenan, ya ce, any of you, kowa daga cikinku, must recite this prayer. Dole ne, wajibi ne karanta wannan addu'ar after completing each meal, bayan kammala kowane cin abinci. If we eat together, idan muka karanta tare, idan muka ci abinci tare, idan muka ci abinci tare, we shall recite together. Za mu karanta addu'ar tare.
And if you ate alone, idan kuma ka ci kai kaɗai, ka ci abinci kai kaɗai, you shall recite alone. Za ka karanta ta kai kaɗai. Wato yana da kyau a ce kuna karanta ta a tare, saboda hakan zai ba wa 'ya'yan damar koyon hakan. Yanzu idan ka ajiye yaronka domin ka koya masa, ka koya masa, to ya tafi, baka sani ba yana yi ko baya yi. Amma idan kun ci abinci tare a waje ɗaya, to idan kuna karantawa tare, dole ne yaron ya rinƙa bin ku yana karantawa har kuma ya tashi da wannan abin, wanda ɗabi'ar ba za ta bar shi ba. Ɗabi'a ce mai kyau, kamar yadda mu ma haka iyayenmu suka yi mana, kuma insha Allah haka za mu riƙa yi wa 'ya'yanmu da matanmu. So children together, sai yaran a tare suka ce ne, "Okay Daddy, we shall do so always by the grace of God." Suka ce, "Okay Daddy, we shall do so always by the grace of God. By the grace of God. By the grace of God." So suka ce, "To baba, okay Daddy, to baba, we shall do so always." Za mu yi hakan kamar yadda ka umarce mu koyaushe, mun yi maka alkawarin za mu yi hakan. By the grace of God, amma fa da yardan Allah, in Allah ya yarda, wato by the grace of God yana nufin insha Allah, in Allah ya yarda za mu yi. Father, sai baban ya ce, "May Almighty God bless you all and accept our good deed and forgive all the sins we have committed." Sai baban ya ce, "May Almighty God bless you all." Allah ya muku albarka ga baki ɗayanku. May Almighty God bless you all. Allah ya muku albarka ga baki ɗayanku. And accept our good deed. Allah kuma ya amsa, Allah ya karɓi kuma ibadunmu. Allah ya karɓi ibadun da muka yi, duk wani aiki mai kyau da muka yi, Allah ya karɓa. And forgive all the sins we have committed. Sannan kuma muna roƙon Allah ya gafarta mana zunuban da muka aikata. So yana da kyau ka riƙa addu'o'i a gaban yaranka domin su tashi da addu'a. Amma yanzu yaro za ga ya tashi sakaka, bai san komai ba addini. Za a kashe mai 100,000 kaza, 100,000 kaza a karatun boko. Amma aka zo addini fa, menene? Za ka ga yara ba ɓangaren sallah ba su iya sallah ba, ɓangaren azumi in ka zo akwai abubuwan da ba su san yana ɓata azumi ba. Akwai dai abubuwa da yawa. So ya kamata a ce lallai lallai iyaye su tarbiyyantar da yaransu akan tarbiyya ta addini da tarbiyya ta zamani. Ba wai ka ɗauki ɗanka ka kai shi makaranta mai tsada kana biyan maƙudan kuɗi ba ne wayewa. A'a, ya kamata ya san addinin shi, saboda Allah ya ce, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Ku kiyaye kanku da iyalanku daga wuta. Ku kiyaye kanku da iyalanku daga wuta. Kai ka haifi ɗa, ka ɗauke shi ka tura shi wata ƙasa karatu. Ƙasar ma wataƙila ƙasa ce ba ta musulmi ba. Ya ɗabi'un shi yake baka sani ba. Ko kuma ma a nan ka bar shi yana zuwa makaranta, kullum zai je boko ya dawo, zai je boko ya dawo. San shin wane tanadi kai masa na addini? Me ka tanadar masa na addini wanda zai riƙa yi? Ko kuma wane malami ka ɗauko kana biyan shi ya koyar da ɗanka addini? Amma za ka ɗauko wa yaranka lesson teacher, yana koyar musu da maths, yana koyar musu da English, yana koyar musu da physics, chemistry, biology da sauransu. To wane malami ka ɗauko ya koyar da ɗanka Ƙur'ani, ko ya koyar da ɗanka fiƙihu, ko kuma ya koyar da ɗanka hadithi? So almuhim, musamman Ƙur'ani da fiƙihu wannan. Ƙur'ani da fiƙihu su ne ginshiƙin ibada. Dole ne iyaye ya zamanto kuna saka 'ya'yanku akan turba ta karatun zamani da kuma karatun addini. Kada mu bar 'ya'yanmu kawai sakaka suna ta karatun boko, wannan ɗin ba daidai ba ne. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Za mu ci gaba da lesson namu. Children together. Bayan baban ya yi wannan addu'an, sai yaran a tare suka ce, "Amin Daddy. May Allah accept your prayers. May Allah accept your prayers." Suka ce, "Amin Daddy, amin baba. May Allah accept your prayers." Allah ya amsa addu'o'inka, Allah ya amsa addu'arka da kai mana. Father, sai baban ya ce, "Amin. Go and pick your school bags. Today we are late to school." Sai ya ce, "Amin, go and pick your school bags. Today we are late to school." Ya ce, "Amin, Allah ya amsa. Go and pick your school bags. Ku je ku ɗauki jakankunanku na makaranta. Today we are late to school. Yau mun yi lattin zuwa makaranta." To, kamar yadda na faɗa, zan maimaita. Yanzu idan kai ka kai munzilin balaga, Ka kai shekara 16, shekara 17, 18, 20, 20 da 30. Ba wai sai babanka ya ce maka, "Wane, je ka kai karatun addini a waje kaza" ba. A'a, ka je kai ka siya littafi, ka je wajen malami ka zauna ka yi karatu domin ka karanci addinin ka, ya zamanto ka shirya tambayoyin da Allah zai maka ran tashin alkiyama. Kar ki zauna haka, kar ka zauna haka. Wajibi ne mu san addinin mu, saboda me? Mu san ɗabi'u mai kyau da za mu riƙa yi na addinin mu. Addinin mu baya koyar da ta'addanci, addinin mu baya koyar da wani ɗabi'u na banza. Innama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "An turo ni ne domin in cika ɗabi'u na gari, ɗabi'u masu kyau." Annabinka yana da ɗabi'u masu kyau. An karanta a tarihi ya zo. To kai ma wajibi ne ya zamanto kana koyi da annabinka, kamar yadda Allah yake faɗa mana, yake cewa lallai akwai annabi a cikin koyi ya tabbata ga koyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma fa wannan duk wanda yake son ya nufi Allah, sannan kuma yake son ya samu falalar Allah ranar tashin alkiyama. To duk da dai ba addini nake koyarwa ba, a yi mun afuwa. So akwai vocabularies ɗin da ya kamata mu koya a cikin wannan lesson ɗin. Akwai vocabularies da ya kamata mu koya, wato ɗaiɗaikun kalmomi. Kalma ta farko ita ce hurry. Hurry yana nufin sauri. Sauri shine hurry, ka yi abu da gaggawa. Kalma ta biyu yana nufin meal. Kalma ta biyu ita ce meal. Kalma ta biyu ita ce meal. Meal yana nufin cin abinci kowanne, ko cin abincin safe, ko cin abincin rana, ko cin abincin dare. Meal yake nufi. Sai dai in ka zo kowanne da sunan shi, akwai breakfast, akwai lunch, akwai dinner, haka haka. Kalma ta uku ita ce prayer. Prayer, prayer, prayer yana nufin addu'a ko sallah, duka yana bayar ma'anar prayer. Turawa da addu'a da sallah duka prayer suke kiranta. Sai kalma ta huɗu ita ce recite. Recite yana nufin karantawa, amma karantawa kamar karantawan da za ka rera. Kalmar recite tana nufin karantawa na rerawa, kamar karanta Kur'ani ko kuma karanta addu'a ko kuma makamantansu. Sai kalma ta gaba ita ce together. Together. Together yana nufin a tare. To a haɗe a waje ɗaya, a tare, kamar yadda muka faɗa, za su karanta addu'an a tare. Sai kalma ta gaba ita ce alone. Alone kuma yana nufin kaɗai, mufrad kenan. Alone kaɗai yake nufi, mutum ɗaya. So sai kalma ta gaba ita ce always. Always. Always kuma tana nufin ko da yaushe. Ko da yaushe shine ma'anar always. Sai kalma ta gaba ita ce forgive. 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 Forgive kuma yana nufin yafiya, wato ka yafe wa mutum ko kuma Allah ya yafe wa mutum, shine ma'anar forgive. Sai kalma ta gaba ita ce sin. Sin tana nufin zunubi. Sin tana nufin zunubi. Idan ka sa S ya zama sins, ya zama zunubai. Sai kalma ta gaba ita ce good deed. Good deed. Good deed kuma yana nufin ayyuka masu kyau, ayyukan da aka umarce ka ka yi kenan. Sai kalma ta gaba ita ce pick. Pick yana nufin ɗauka, ɗauka ko ɗaukan waya ko ɗaukan abu dai a hannu haka. Pick yana nufin ɗauka. Sai kalma ta ƙarshe ita ce school bag. School bag yana nufin jaka, jaka amma ta makaranta. School bag ita ce jakar makaranta. A nan muka kawo ƙarshen darasinmu na yau. Ina nema daga wajen ku da ku riƙa yi mun subscribing, sannan ku danna notification bell. Idan wannan lesson ɗin ya burge ku, ku bani alamar like, sannan kuma ku riƙa sharing wa 'yan uwanku domin su amfana da abin da kuke amfana, domin kuma nima in samu ƙwarin gwiwar yi muku video ba tare da gajiyawa ba akai-akai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.